Maimaita mana bayanin menene ƙafila ko mecece ƙafilatul mahabba. A kamar yadda muka sani, al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allah ya jarabce mu da cutar rarrabuwa, da cutar rarrabuwa. Mun mai da kanmu ƙungiyoyi, kowace ƙungiya ba ta ga maciji da wacce ba ita ba, tana ƙoƙarin ta da'awan dukkan gaskiya na tare da ita, dukkan ɓata na tare da wanda ba ita ba. Ko yaya kuma, ko yaya wanda suke ƙungiyan suka yi ƙoƙarin su nuna su ba ƙungiyanci suke yi ba, amma ayyukansu yana tabbatar da haka. Zumunci tsakanin sassan musulmi maimakon ya zama mahammada ya zama matsamma, wato maimakon ya zama abin da za a gode a yaba, ya zama abin zargi da tsoro. A kana musulmi wanda yake kan wata fahimta, idan aka ka ta sada zumuncin ɗan uwanka musulmi a bisa umarnin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ya iya zama abin zargi ko abin tsoro. A iyakan fahimtar mu da addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wannan kuskure ne. A iyakan abin da muka fahimta, muka yi imani da shi, ko muke fatan mu haɗu da Allah subhanahu wa ta'ala a kan shi, wannan kuskure ne. Dole ne a rage zafin gaba da zafin farraka tsakanin al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Don haka Qafilatul Mahabba aka zaɓi samar da ita domin ƙara kusantar juna tsakanin al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Dama wannan shine manufan kafila, shine aikin kafila. Daka in kun ga mun yi wani aiki wanda ya dace da wannan mandate ɗin, wanda ya dace da wannan objective ɗin, to kada a ga wani abu baƙo fa, kada a ga wani abu baƙo. A sati 2 da suka wuce ko sati 1, ban sani ba, wato dai kwanaki da suka wuce, a Kaduna an yi wani taro wanda shugabannin kafila, saboda sanin manufan kafila, ni ba da izini na ba da sani na ba, shi shugaban da'awa na kafila a Malam Munir tare da shugabannin wannan branch din na Kaduna suka zaɓi ga irin mutanen da za su gayyata, jagororin da za su gayyata suke so a taron su. Ni ba su sanar da ni ba sai bayan ma sun gama gayyatar su. Amma jama'a aka yi ta magana saboda an manta dama wannan shine manufan kafila din. Su ma sun yi haka don sun san dama wannan shine manufan kafila, ba su buƙatar su tuntuɓe ni domin tattaunawa akan me ya kamata su yi a wannan bigiran. Da haka yan uwa, dama a gane tun farko, mu manufanmu dama haɗa kan al'umman Annabi Muhammad ne. Ba mu ɓoye wa kowa abin da muke nufi ba, ba mu ɓoye wa kowa abin da muka fito dan shi ba, babu taƙiyya. Manufanmu al'umman Annabi Muhammad, ummatul ijaba, mu yi duk abin da za mu yi ƙarƙashin Qafilatul Mahabba, mu kusantar da juna zuwa ga juna, mu ɗauki abin da ya haɗa mu, mu ba shi muhimmanci, mu ƙyale abin da ya raba mu. Idan ba mu iya yayyafa wa jibbarsa wuta mun kashe shi ba, to mu koyi faɗaɗa zukatanmu domin karɓan saɓani tsakanin juna. Shi yasa aka kira tafiyar da suna, an san ai kafila abin da yake nufi, ko caravan na soyayya, na soyayya, domin duk wani musulmi akwai wannan haƙƙin na soyayya na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da soyayya da juna.
Da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaura maka akan dukkan ɗan uwanka musulmi. Matsalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim al-muslimu lil muslimi kalbunyani. Ga hadisai nan da dama dai da suke mana nuni da wajabcin kusantan juna da ‘yan uwantan juna tsakanin musulmi da ɗan uwansa musulmi. Wannan ita ce manufar Ƙafilatul Mahabba. Kuma ƙafila ta zaɓi mai da hankali akan wasu ayyuka wanda ba a cika saɓani a cikinsu ba. Ba a cika saɓani a cikinsu ba. Waɗannan ayyukan su ne, kamar yadda wani babban malami yake faɗi, ina yawan maimaitawa: kunnuwanmu sun ƙoshi, idanunmu ne ke jin yunwa. Kunnuwanmu sun ƙoshi, idanunmu ne ke jin yunwa. Waɗannan ayyukan su ne ayyukan da ba su da aƙida, ba su da mazhaba, ba su da ɗa'ifa, ba su da duk waɗannan abubuwan da za ka lissafa. Watan ayyuka wanda musulmi ya cancance su daga ɗan uwansa musulmi, ɗan adam ya cancance su daga ɗan uwansa ɗan adam, halittan Allah duka suka cancance su daga kai a matsayinka na musulmi. Su ne ayyuka na kyautatawa. Ya za mu haɗu mu share garinmu, mu share masallacin unguwarmu, mu share makabartan garinmu, mu share ramuka, me ake cewa, hanyoyin magudanan ruwa na garinmu. Ya za mu haɗu mu dasa itatuwa a unguwanninmu da garuruwanmu. Ya za mu haɗu mu tausaya wa marayu ba tare da lura da marayan nan baban shi ɗan ƙungiya kaza ne ko ɗan fahimta kaza ba, dan shi dai maraya ne. Shi dai maraya ne. Ƙaddara baban shi maƙiyinka ne, mene laifin shi cikin da babansa ya ƙi ka? Shi ba hannunsa cikin da babansa ya ƙi ka. Saboda haka shi yana da haƙƙi a kanka na wannan marayan da Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ɗaura maka, Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaura maka, wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman. Yana da wannan haƙƙin a kanka. Don haka ya za mu yi mu tausaya wa wannan marayar, mu rage mashi raɗaɗin rashin uba ta dukkan hanyoyin da za mu iya? Ya za mu yi mu tufatar da shi? Ya za mu yi mu ciyar da shi? Ya za mu yi mu taimaka wa mabuƙaci a cikin al'ummanmu mai rauni wanda baya da shi? Ya za mu yi mu haɗu mu tausaya wa mara lafiya a cikinmu wanda yake cikin halin rashin lafiya, yake cikin halin laluran jinya? Waɗannan duka abubuwa ne da ba su da alaƙa da abubuwan da ake saɓani a kansu na hujjojin maulidi ko hujjojin tahajjudi ko irin abin da ake ƙirƙira marasu dalili ai ta rigima a kansu, wal iyadu billah, Allah ya kare mu, ambaton su ma ba amfani. Sannan ƙari akan wannan, ba kawai ya za mu yi mu aikata waɗannan abubuwan ba, ya za mu yi mu koya wa kanmu yadda za mu gane ashe yawanmu yana da wata wato ƙarfi da idan muka haɗu, Abdullahi da Abdulrahman da Abdulrahim da Abdulmalik, za mu iya abin da da muke zato dole sai Alhaji wane ko babban attajiri wane shi kaɗai Allah ya ɗaura wa yin wannan abin. Ya za mu yi mai amfani da ƙarfin yawanmu domin mu yi karo-karo cikin hidimtawa addinin Allah, cikin hidimtawa ‘yan uwanmu, cikin taimakon mai buƙata a cikinmu? Ƙafilatul Mahabba tana da labarai na at-ta'awunu alal bir, watan tarayya cikin aikata aikin alkhairi, wanda idan za a ba da wannan labaran da dama za su ce ba a wannan zamanin ne a irin wannan ƙasan irin wannan abin ke faruwa.
Za su ce ba gaskiya ba ne. Ba yanda za a irin wannan zamanin da muke ciki na nafsi nafsi, a irin wannan zamanin da muke ciki na jasha ɗin ɗan adam, na handama, kowa yana ji da kansa da ya zai iya mallaka, a ce a irin wannan zamanin kuma irin wannan ƙasar tamu ake da irin waɗannan bayan Allah wanda suka dage duk da ƙarancin abin da suke da shi, suna da loma biyu ko uku, suna tunanin ya za su ci biyu da haƙuri su sa ɗaya a cikin mai jin yunwa, ya za su haɗa ɗai ɗan nan ya haɗu ya zama wani adadi mai yawa da zai rage wa wasu raɗaɗin halin da suke ciki. Wallahi akwai wato namazij tatbiqiyya, misalai a aikace, duk da ƙarancin shekarun kafila, akwai misalai a aikace waɗanda za su sanyaya zuciyar duk mu'mini, za su nuna mana cewa ashe dai lallai akwai alkhairi cikin zukatan al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lallai al'umman mu tana nan cike da alkhairinta, tana buƙatan waɗanda za su dage su ci gaba da motsa wannan alkhairin da yake cikin zukata ne. Suna buƙatan wanda za su dage su ci gaba da tura ajalar wannan alkhairin da ke cikin zukata ne. Ƙafila ta zaɓi mai da hankali akan irin waɗannan abubuwa domin ta gane Allah subhanahu wa ta'ala ana samun sa ne a wajen da bayinsa mabukata suke. Ba mu ce ƙiyamun laili ba a samun Allah a wajen ba, ba mu ce auradai da azkarai ba a samun Allah a wajen ba, amma kuma ƙila an fi samun Allah subhanahu wa ta'ala a wajen mabukatan bayinsa. Kamar yadda hadisi bayyananne sarihi ya faɗa mana wannan. Bawana, na yi tsiraici, baka tufatar da ni ba, na ji yunwa, baka ciyar da ni ba, na yi rashin lafiya, baka gaida ni ba. Waɗannan su ne hali na rashi ko na buƙata na bayin Allah da idan muka shiga wannan wajen to za mu sami Allah subhanahu wa ta'ala. In muka shiga da ikhlasi da niyyan ibada da nufin Allah, za mu sami Allah a wannan wajen. Kuma ƙari zai rage mana hiddan damuwa da abin hannun wani, kuma zai ƙara soyayya tsakaninmu da junanmu, zai rage hassada da ƙiyayya da jin cewa wane da ƙyashi a tsakanin mutane, waɗanda suke duka waɗannan cututtuka ne na zuciya wanda ya kamata zikiri ya magance su. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkari wala zikrullahi akbar. Amma zikiri baya magance su sai a wata manzuma imaniyya. Mu ji wannan maganar da kyau. Sai a wata manzuma imaniyya wacce ta yi kama da manzumar sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wato, kada mu ɗauka a cikin hayaniyar rayuwar da muke ciki, a cikin irin rayuwar da muke yi, a yaki halal, yaki haram, yaki shubha, ci wannan, yi wannan, ga wannan, kalli wannan, ji wannan. Kar ka ɗauka a wannan bi'an dan kana yawan zikiri za ka yi saurin samun ainihin abin da ake samu na inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Zai kai tayi kaga kuma bata hana ka alfahsha wal munkar. To saboda haka sai mun yi ƙoƙarin samar wa kanmu da wannan bi'ar ta imani, bi'ar ta kyautatawa, bi'ar ta kyakkyawan mu'amala, bi'a ta ithari, bi'a ta soyayya da juna, bi'a ta rashin kyashi ga juna, waɗanda wannan su ne takin da suka samar da abin da muke alfahari da shi, muke kiran shi al'asru zahabi, watan asalin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Da haka yan uwa, wannan ita ce ko shine saƙon Qafilatul Mahabba. Kamar yadda Malam Mustapha ya faɗa, dan ba za mu iya ba ne, Iliminmu da wayewarmu da ƙoƙarinmu ba su kai mu iya abin da ya dace mu yi ba. Amma da abin da ya kamata shi ne, duk mawdu'in da muka ɗauka za mu bi shi, sai mun yi sami masana a cikinmu sun fasa mana shi, sun kalle shi, sun mayar da shi tsarin manhajan yadda za a iya mai da shi aiki. Shine ma'anan da za ga mafi yawan mawdu'an muke amfani da kalmar saƙafa. Idan aka ce saƙafa da Turanci shine culture. Ya za a yi ba kawai in san abu ba, abin ya bi jini na da ɓargona da tsoka da ƙashi, ya zama min al'ada, ya zama haka nake rayuwa kuma dan Allah, ba wai kawai kaga bambancin ba bin gaskiyan Bature da bin gaskiyan na Allah shine na Bature idan ba ya bi Allah ba galibai yana bin gaskiya ne wato tilka'iyyar tabi'iyyar, in ya bi gaskiyan ko saboda ƙarfin doka ko saboda tsarin ƙasan shi aka yi taso haka aka tarbiyyance shi, an samu masa da manhaja, sai ya zama ba ya da ladan lahira dan ba dan Allah dama yayi ba, a duniya zai sami sakamakon wannan abin. To mu muna so ya zama dan Allah. Ya za mu yi mu mai da wannan abubuwan su zama tsarin manhajar rayuwarmu, tsarin manhaja, mu sami masana su fasfasa mana wannan, sannan mu sami gwanayen aiwatarwa su tsara mana, dan ba kowane abu ba ne ake aiwatar da shi ta hanyar wa'azi a masallaci. Wa'azi a masallaci ɗaya ne cikin ƙila abubuwa 30 ko 40 ko 50 na hanyoyin dasa kyawawan ɗabi'u a cikin zukatan ko a cikin ɗabi'a ko rayuwar al'umma. Baka ga tarbiyyar mahaifiya ga ɗanta da abokai ga abokansu da kasuwa ga abokin sana'a da makamantan wannan, ba ga har ya fi tasiri akan tarbiyyar liman a mimbari a masallaci ba? Don haka yan uwa, abin da ya kamata, kuma lokaci yayi, kuma ita kafilar kanta, alhamdulillah ina tare da jagororin kafila, su ma ina tuna masu lokaci yayi su fara kwaikwayon aikata ayyuka ta wannan tsarin. Ko da za mu shekara ne akan sakafar kyautata aiki, kai ko da za mu shekara 5 ne muna ɗaukan sakafar kyautata aiki a matsayin takenmu, a matsayin maudu'inmu, muna amfani da masananmu suna farfasa mana shi ta yanda za mu cusa shi cikin manhajan karatun yaranmu, ta yanda za mu cusa shi cikin kasuwanninmu, ta yanda za mu cusa shi cikin wuraren koyon sana'an masu sana'anmu, ta yanda za mu cusa shi cikin ibadan masu ibada a lokacin ibada a cikin jama'a ko lokacin da suke su kaɗai, ta yadda za mu saka shi cikin dukkan rayuwarmu har ya zama culture. In muka shekara 5 akan wannan, wallahi ba mu ɓata shekarunmu 5 ba. Kuma kar mu manta, kyautata aikin nan shine ƙimman musulunci. Wai ma ku yi haƙuri, kuma wai ɗin kuma haka ne yake itiqadi. In na yi kuskure Allah ya fi mun, ba zan rasa ladan almujtahidul mukhti ba. Wai ma mu masu intisabi da ɗariƙa, sunan mu kenan masu kyautata aiki. Wai ma mu masu intisabi da ɗariƙa, sunan mu kenan masu kyautata aiki, wato shi'ar mu kenan, sifan mu kenan masu, wato kamar yadda muka sani a 1978-79 ko malaman ƙasar nan gaba ɗaya suka yi ijma'i, wato ana kiran nau'i ne na ijma'i, duk da yake ba ina nufin ijma'i ba ne, amma nau'i ne wato na ijma'i, amma ba a kiran shi ijma'i, wato nau'i ne dai na a istilahi, amma dai a Hausa za a iya kiran shi ijma'i. Wato zaɓaɓɓun malamai aka zaɓe su, suka zauna suka yi wasu bita. Daga cikin manya daga cikin waɗannan malaman akwai Maulana Sheikh Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini radiyallahu anhu, akwai Sheikh Ismail Ibrahim Khalifa, Allah ya ji kansa da rahma ya ƙara masa yarda, akwai Sheikh Nasiru Kabara, Allah ya ji kansa da rahma, akwai Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansa da rahma, akwai to waɗannan dai ina tuna su.
Sannan akwai wanda ya yi musu sakatare a lokacin, ina zaton babban limamin Kano na yanzu, Sheikh Professor Sani Zahraddin, ina zato. Waɗannan malaman sun haɗu suka ce gaba ɗayansu sun yi gamayya akan cewa ɗariƙa shine ihsan a cikin wannan hadisin na Jibrilu da ya ta'arifin musulunci da makaman musulunci sanannu guda uku: an ta'budallaha ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. To, amma shin gaskiya ne mu muhsinun ne? Shin gaskiya ne mun haƙƙaƙa ma'anonin ihsanin? Ya kamata mu tambayi kanmu, don kyautata aiki shine wannan, kyautata aiki cikin komai da komai. In aka ce maka ihsani, shine itqani, shine itqan. Inna Allah yuhibbu li ahadikum idza amila amalan an yutqinahu. Shine ihsani, shine itqani. To shin gaskiya ne muna kyautatawa? Me yasa ba mu kyautatawan idan ba mu kyautatawa? Maimakon mu ta faɗi kawai ai ba mu kai ba ko ba mu yi ba, to me yasa ba mu yi ba? Mu gano cututtukan, mu zauna mu magance su. Ya za mu yi mu mai da kyautata aiki ibada? Kai ɗan ƙwadugo a wajen ƙwadagonka, an baka aiki, ka tsaya ka yi da kyau, ko da mai gidanka na ganinka ko baya gidan ganinka, saboda mahaliccinka yana ganinka, saboda Allahn da kake yi dan shi yana ganinka, ba dan mai gida kake yi ba. Ka mai da kyautata aikin saƙafa. Kai ma'aikaci a wajen aikinka, cikin komai na rayuwanka, ya za ka yi ka mai da kyautata aiki ya zama maka al'ada, ya zama maka saƙafa, ya zama tsarin rayuwanka, ya zama tsarin rayuwanmu gaba ɗaya? Wannan shine abin da ake nufi. Na sani babu jayayya, mun san cewa al'ummanmu wannan yana cikin abin da muka fi nisa da shi. Abin baƙin ciki, abin baƙin ciki. Yanzu mun yadda waɗanda ba su yadda da Allah ba, ba su yadda da Allah ba, samuwar Allah. Mun yadda da kayan da suka sana'anta da cewa sun fi mu kyautata aiki. Sun fi mu kyautata aiki. In kana neman abu, zaka ce a kawo maka na Japan. In kana neman consultant ko wani ma'aikaci ko kaza, zaka ce a nemo maka daga India, wanda sanuwa ma ko wuta suke bauta. Ka je ka nemi duk manya-manyan masu kamfanoni a ƙasar nan, manyan attajirai, ka ga su waye manyan manajojinsu da shugabanni a ma'aikatansu da sauransu. Kuma in ka tambaye shi dalili, zai ce su ne masu tsayawa su yi aiki. Ka je Dubai, ƙasar musulmai ne, garin musulmai ne, wai fa amma ka ga 75%, in ka so ma ka ce kila 80 ko fiye da haka bisa ɗari na alƙuwal amila, na ma'aikata da masana, wata managers ɗin, ba wai kawai leburori ba. Leburori kam da yawa daga ƙasashen musulmi, amma na managers ɗin, na masu tura ajalar ci gaban garin, su wane ne? Duk masu bautan wuta da masu bautan shanu ne. Ina muke ni da kai? Ba ma kishin wannan, ba ka kishin wannan, ba ma aiki domin mu gyara wannan. Kuma mun manta cewa idan al'ummar musulmi suka bari wani ya fi su a cikin wani abu, su masu saƙo ne a babin fardul kifaya a wajen Allah subhanahu wata'ala gaba ɗayansu. Saboda haka, ya za mu yi mu canza wannan zahirar? Ba kar ka je nesa, kar ka je nesa, ka dawo cikin ƙasanka, ka dawo cikin ƙasanmu.